أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar wanda muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin sharhin Manzumatul Ha'iyya. Kafin nan, kamar inda mai kallo ko mai sauraro zai gani cewa maudu'in karatunmu na yau shine demokradiyya addini ce mai zaman karan kanta, haka kuma musulunci addini ce mai zaman karan kanta. Watan addini daban, demokradiyya daban. Domin da yawa an samu su daga cikin matasa wawayyu wanda ba su san addinin ba kuma ba su san demokradiyyan ba. Shi yasa demokradiyya daban, addinin musulunci daban. Duk wanda kaga bai gane wannan karatun ba, to wannan jahili ne, bai san addinin musulunci ba, kuma bai san me ake kira demokradiyya ba. To sha duk wani matashi za ga ya fito yana so ya kare demokradiyya, to wannan ka sa shi a baban jahili, babun jahilai wanda bai san addininsa ba ko bai san demokradiyya ba. Shi yasa da wannan muke kira, akwai wani malami Ibrahim Kaduna ko yana ƙoƙari sosai, yana wayewa da mutane kai, shi ya fara sanin mecece demokradiyya. To muna neman alfarma da zai haɗa wannan ɗalibai jahilai 'yan izalan na ya haɗa su, ya dinga musu daura akan mecece demokradiyya. Don har yanzu ba su gane ba, har yanzu ba su mai kira demokradiyya ba. Wallahi musulmi baya demokradiyya. Wallahi duk wanda ya yi demokradiyya wallahi ba musulmi ba ne, domin ka shiga wani addini ne. Kamar da kasancewa ba za a iya haɗa addinin musulunci da ɗarika ba, haka wallahi ba za a haɗa demokradiyya da musulunci ba. Shi yasa musulmi bai demokradiyya. In ka ga mutum yana demokradiyya wallahi ba musulmi ba ne. Sai haka wannan dole mu gane wannan cewa ita demokradiyyar addini ce, shi ma kuma mai musulunci addini. To daga nan za mu yi magana, za mu yi tsokaci akan wannan sati an turo mun bidiyoyi da yawa na wasu ya matasa suna ta raddi, suna ta waye, suna ta waye. To abin da muke so mutane su gane cewa raddi ko amma malami raddi wannan fa ba wani sabon abu ba ne. Ai ma wanda suka fi mun falala, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, duk an musu raddi. Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad, duk an musu raddi. Saboda haka wannan ba wani abin tada hankali ba ne. Sai dai su masu raddin kullum abin da muke kallo shi sawa ma kula su, zai ji kasa minti 1 a social media ko minti 2 an yanko, sai ya ɗauko ya ce da ita zai raddi. To yasa ba ma kula shi, sai da ba raddi bace ta ilimi. In raddi ta ilimi zaka je ka ji me muka faɗa da hujjojin da muka dogara, sai ka hujjojin sai ka ce ba haka suke ba. Amma din ka ga bidiyon mu a social media saƙon 1 minti 5 ka zo ka yi ko kula ka ba za mu yi ba. Sannan akwai masu zagi, to mun kana zagin ka zage mu alaman cewa muna kan gaskiya kenan. Tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka musu zagin da mu yau ma ba mana irin shi ba. To sai me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa zagin da har mu yau ba mana irin zagin ba. Annabi Nuhu an zage sa da mu ba mana irin wannan zagin ba. In ga daga Qur'ani daga Bakara har Nasi zagi ne da ake waye annabawan Allah so da sun zo da tauhidi. To kin ka zage ma kai aikin banza, domin ba da kanmu aka fara ba. To shi sa masu raddi da masu zagi wannan duk bai shafe mu ba. Domin na rantse da Allah a Najeriya din, idan kai kana da'awan musulunci kaga yin ɗariku ba su buɗe baki sun zage ka ba, ƴan shi'a ba su zage ka ba, ƴan ƙalaƙatu ba su zage ka ba, ƴan izala ba su zage ka ba, na rantse da Allah koma kasuwa kawai aka sa maka tumatir ka siyar. Wallahi shirme kake. Musamman yanzu Ahlus sunna a wannan zamani kaga kana da'awa wa ƴan izala ba su zage ka ba, to sai dai abu guda uku. Ko dai kana ba su kuɗi, kana ba su tallafi na kuɗi, ko kuma kana kare malamansu, ko kuma kana kare ƙungiya. To shi za kullum muke faɗa wayannan matasa suke zuwa suke mana raddi, ku bayi ne, mu ne ƴaƴa masu ƴanci, ku ba ku da ƴanci. Abin da aka yi a ƙasan kenan. Da aka zo ƙasan sai aka raba addinin ƙasan kashi nawa? Kashi biyu. Mun ce kashi biyu sai da ya tafi girma. In baka addinin izala kana addinin me?
Ɗarika. To duk wani da ya karatu ba in bai zo ya da'awa a cikin wannan inuwa guda biyun nan ba, na rantse da Allah ko Sayyidina Abubakar ne da wallahi sai sun yaƙe shi. To shi za kullum muke faɗa, mu muna gaya matasa mu zo mu samu ƴanci na tunani, mu zo mu samu ƴanci na addini, mu daina bautawa malamai, mu daina bautawa shugabanni, mu bautawa Allah shi kaɗai. Za ka gani da yawa in wani kula ba ma kula saboda bawa ne. Mu mun san fa a cikin ƴan izan da ake saya musu waya, ake ba su kuɗi su je gidan rediyo ko sai da me su caccake Inyasi ko Tijjani. Ba shi da ƴancin kansa, ba shi da shi, wallahi suna nan da yawa, wallahi mun san su. Data ake saya musu a ba su waya kuma a kai su gidan rediyo, me zai yi? Kawai zo caccake Inyasi kawai. Kuma wallahi mun san ɗarikun da kawai za a saya musu data ne, za a saya musu waya ne, duk wanda ya taɓa Tijjani su masa raddi. To kai da kake miskini bawa, har yanzu baka da ƴanci ai. Har yanzu baka da ƴanci, domin kai kana kare me? Kana kare wata ƙungiya da wasu malamai ne. Mu ko duk duniya ba kujerar wani malamin da muke karewa, ba furfuran wani malamin da yake karewa, ba wani kujerar ɗan siyasa da muke karewa. Amma da ku da malaman naku ba duk mai duk bayi ne. Malaman naku sun zama bayin ƴan siyasa, kuma an mai da ku bayi. Na rantse da Allah lokacin da muka fara karatu da a ce ba mu zo kan karatu kan izala ba ko ba za ka ji mu da su ba. Na rantse da muka zo karatu da mun san ɗariƙu sun faɗa, sun ce su in baka shiga lamarin shehunan su ba ruwansu da kai. To wannan yana da ƴanci ne? Wannan ai bawa ne. To abin da aka raba ke shi sa matashi fa in za ka yi da'awa fa ka je ka nemi sana'a. Idan ba haka ba bawa za ka koma, ko a baka waya a ce ka kare Shehu kaza, ko a baka waya a ce ka kare me sakatare kaza, shikenan fa ɗaliban fa. To kai da kake bawa za ka zo kana magana muna kula ka, mu fa ƴaƴa ne masu ƴanci. Ƴaƴa ne masu ƴanci. Ba za a gane haka ba sai rikici ya fa tsakanin malamin Bauchi da na Sokoto ko? Kaga wayancan sun ɗau suna raddi, wani shi ma ya ɗauko raddi, musamman ta faru Bauchi da Kano, sai ai ta kaiwa ai ta komowa. Kaga duk bayi ne wayannan, ba su da ƴanci. Ni wallahi ba ne matashin ɗalibi yanzu mai ƴanci a Najeriya ba. Kana ganin shi ko yana ƙarƙashin wani ƙungiya ne yana mata bauta. To shi yasa duk wanda ya kafa da'awa ƴan izala su yabe ka, ƴan ɗarika su yabe ka, ƴan shi'a su yabe ka, baka san me kake yi ba. Kwara ka koma ka samu ka tumatir a kasuwa, domin kana ɓata lokacin ka ne. To yan uwa fa wannan shine fa halin da muka tsinci ƙasan. To fa kiran mutane muke ku zo mu bauta wa Allah shi kaɗai, ku zo mu samu ƴancin tunani. Ba kullum bai mu ce ta ɗaura ka akan tunanin shi. Ba kullum bai mu ce kullum ta sa kai ta bauta masa. Kullum bauta kawai. Kai kana jira a taɓa shehun ka fito? Kana jira a taɓa ƙungiyar ka fito? Kana jira a taɓa ɗan siyasan ka fito? Wannan fa su ne malamai ɗaliban da kuke rayuwa su fa. To shi za dan ka mana raddi ko ka zage mu ba za mu kula, sai da kai bawa ne. Mu ne 'ya'ya masu ƴanci. Shi yasa duk duniya, duk Najeriya ba wani malami da muka zo muna kare fufuran shi. Babu shi. Kowanne wani kake tunani a Najeriya ba wanda muke kare fufuran shi, ba abin da ya shafe mu da shi. Mu muna kiran mutane a zuwa addini irin na manzon Allah da sahabbai, kuma a karantar da shi na manzon Allah da sahabbai. Babu mujamala, babu ɗaga kafa, babu kare ƙungiya, babu kare kujera, babu kare furfuran wani tsoho, ba abin da ya shafe mu. To shi zaka ke ci muke da yancin faɗa abin da ma mu faɗa. Su kansu yawa ɗaliban izalan ai muna waya da su, mun san sun san mu. Akwai wani a cikin su me je karatu ya je yi ba, wani ya zo gama zabta ƙarya, wani malamin izala ya gama ƙarya, to sai yaron ya ɗan ji haushi sai ya tashi zai gyara, sai aka ce an dakatar da shi. To kai wannan kana da yanci a ina? Mu ko ba shegin dai sai dakatar da mu. Baka da yanci. In shi ka taɓa ganin ɗan ka tambaye Shehu? To shi yasa ba kamar da yadda duku suke bautan malamai fa yanzu fa ƴan izala sun fara bautan malamai. Sun fara, idan malamin sa ne yayi abu ko shugaban ƙungiyar su zaka ji shiru. Amma idan wani ne yayi ba nasu ba fa sai a kakkaɓo littafi. Sun raba hankalinku kawai, ko ya zama kana faɗa da izala, ko ya zama kana faɗa da me, da ɗarika. Yanzu kana so a ɗauke ka malami a duniyan izala, addinin izala, me za ka yi? Waje ka haddace jawahir rasail, jawahir ma'ani, kai ta karatu, kai ta yi. To fa kai ne malami. Su ma a ɗarika in ana so a gane waye malami, ka ɗauko Ibnu Taymiyya, ko waye Ibnu Taymiyya ko? Wala mu karatu mu zo mu kare wani Ibnu Taymiyya ba abin da ya haɗa mu da shi. Ba mu zo mu karatu mu kare wani Ahmad bin Hanbal ko Maliku, ba abin da ya haɗa mu da su. Ku daina kare mutane, ku kare addinin Allah. Shi yasa matashi ka samu wayewan kai, kar ka zama bawa, ya zama hatta yancin tunani baka da shi. Kai kawai addinin ka, addini a wajenka shine sukan ɗarika, addini a wajenka shine sukan izala. Wannan ba addini ba ne.
Saboda haka muna babi da malai yake bana magana akan baiti na guda, yake cewa wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Yake cewa ka ce lallai maganan Allah ba halitta ba ne. Sannan da wannan aqida mutane 'yan aljanna na ƙwarai, sahabban manzon Allah da mabiyansu suka yi, wa afsahu, su kuma su bayyana mutane. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. To a lokacin da idan aqida mummuna ta zo, malaman garin, malaman anguwa duk haɗuwa suke yi a caccake me a yi maganin aqidan. To amma mu yanzu babu wannan karatun. Yanzu mai karantar da aqida a cikin mu shine mai son tashin hankali. Ko? Eh, mai son tashin hankali. Wasu ya ga aqida ta bazo a gari, wasu ya ga malami ɗaya kawai yake magana. Shi yasa kowa sai ya zage shi, kowa sai ya ci mutuncin shi. Amma da lokacin da aqida za ta fito a samu wannan malami na sunna ya magana, wane ya magana, wane ya magana, wane ya magana, wallahi duk ba ta je ko ina ba. Ba za ta je ko ina ba. To saboda haka wannan ita ce mai aqidan Ahlus sunna. Kamar da muka faɗa a karatun baya, Allah yana magana da harafi da sauti. Duk wanda ya inkarin wannan arne ne, ba musulmi ba ne. Yaya sautin, yaya abin da ke, ba mu sani ba, dan ba mu taɓa ji ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Allah ya ba mu labari, mu kuma mun yadda, mu ba ma tambayin ubangijin mu kaif. Domin bata na farko da aka fara samu a duniyar ilimi shine wai ka duk wani abu da Allah ya faɗa ko manzon Allah, wai sai ka ƙoƙari ka ciro hikiman wannan abun, ko kuma ka haɗa nan da nan da nan. Da shi ba Jahamiya da Mu'tazila suka ɓata. Su kawo aya su ce wannan ayan ta ce kaza, wancan ta ce kaza, yaya za a yi? Saboda haka babu. Allah ya ce yana magana, yana magana. Manzo Allah ya ce Allah yana magana, yana magana. Yaya yake? Ba mu sani ba, saboda mu taɓa ji ba. Duk abin da Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, wallahi mun imani da shi. Allah ra'asu wal aini, babu shakka. Babu shakka. To malai yake ƙara mana bayani isnadin Qur'ani cewa daga Allah ne sai waye? Mala'ika Jibril, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah magana ya ma mala'ika Jibril. Magana ya masa. Bismillah da kaji haka Allah ya faɗa ma waye? Mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril me ya zo faɗa manzon Allah. Saboda haka wannan ita ce asalin isnadin Qur'ani. Malik ya ce wala yashukku muslimuna fi hadha. Kaga musulmai fa ba sa shakka cewa wannan Qur'ani maganan Allah ne ya gaya wa Jibril, Jibril ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kalamullahi. Ba musulmi da yake shakka cewa lalle Qur'ani maganan Allah ne. Wala duk wanda aka sa musulmi ya shakka cewa Qur'ani maganan Allah ne, to wannan ba musulmi ba ne. Munazzalun ghairu makhluqin. Shi wannan Qur'ani saukar da shi aka yi, ba halittansa aka yi ba. Saukar da shi aka yi, ba halittarsa aka yi ba. Qala ta'ala, Allah yake cewa inna anzalna ilaykal kitab. Allah yake cewa mun saukar maka da wannan alqur'ani. Saka Qur'ani ba wai Allah ba ne ya halicce shi, a saukar da shi daga saman bakwai zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa tanzilul kitabi minallahi. Lalle wannan littafi saukakke ne daga Allah subhanahu wataala. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa munazzalun min rabbika bil haqqi. Lalle wannan Qur'ani saukakke daga Ubangijinka da gaske. Wallahu jalla wa ala, Allah subhanahu wataala wasafahu bi annahu kalamuhu. Allah ya siffata Qur'ani cewa menene? Maganansa ne. Yanzu ka ce Qur'ani ba maganan Allah ba, wa kama raddi? Allah. Wanda ya ma Allah raddi musulmi ko arne? Arne, original one kuwa. Saboda ba a ma Allah raddi. Allah ya ce maganansa ne, maganansa ne, khalas. To amma Asha'ira, shi yasa Asha'ira ba Ahlus sunna ba ne, yan bid'a ne. Asha'ira su ne yan dariku. Dan dariku suna cewa albasar bila basir wa wani iskancin manza. Su sufofin Allah guda biyar suka yi da shi. Shi ne suke cewa wai albasir, albasar, albasar bila basir, as-sami bila sam. Suka kawo wajen guda biyar. To wannan duk me? Duk kafirci ne. Allah subhanahu wataala duk sifan da ya ce na shi ya shi. Saboda haka Allah magana yake. Ɗan dari kuma sun ce Allah baya magana. Wai Allah baya magana. To kaga wannan me? Wannan ƙarya suke yi. Qala ta'ala, Allah yake cewa hatta yasma'a kalamallahi. A cikin suratul Tauba Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wani mushriki guda ɗaya ya zo wajenka yana so ya ji Qur'ani, sai Allah ya ce ka bashi aminci hatta Yasma'a kalaman lahi, har sai ya ji me? Maganan Allah. Me kalaman lahi din? Shine Qur'ani. Shi yasa babu shakka yuriduna an yubaddilu kalam Allah, mushrikai da kafirai suna so su canja me? Maganan Allah, shine me? Qur'ani. Fa wasafahu bi annahu kalamuhu, Allah ya sifanta cewa ita wannan Qur'ani maganansa ne, wa annahu huwa allazi anzalahu, kuma shi ya saukar da me? Da wannan Qur'ani. Amma al-asha'ira fa yaquluna, asha'ira yan bid'a ga abin da suke cewa, innahu maktubun fi lawhil mahfuz. Wai Qur'ani nan ba maganan Allah ba ne. Wai Allah da ya halitta sai ya aje ta a ina? A lauhin mahfuz. Wa inna Jibril akhadahu min lawhi mahfuz. Shi kuma Jibril sai ya zama yana zuwa lauhin mahfuz yana me? Yana ɗauko Qur'ani ya sauko da shi. Su kuma haka suka faɗa. Wa nazala bihi ala Muhammadin, sai shi kuma Jibril ya kawo me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun idan an haka ne, su isnadin Qur'ani a wajen Asha'ira shine me? Min lauhi mahfuz ila Jibril ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan me ya saba wa Qur'ani gaba ki da. Sa Qur'ani ba a lauhi mahfuz mala'ika Jibril me ya ɗauko ba. Abin da ke lauhi mahfuz fa wannan littafin da Allah ya rubuta me komai da komai ne fa, shine cikin lauhi mahfuz. Su kuma kansu su ma yadda duk sun karyata kansu. Wasu da suke faɗan falalan shehunansu suka ce idan ka kai wani Shehu ka kai ka riƙa, za a buɗe maka lauhi mahfuz ka ibo ilimi daga cikinta abin da kake so. To kaga ashe ba Qur'ani ba ne kaɗai lauhi mahfuz, ashe abin da aka rubuta ga baki ɗaya zai faru a cikin lauhi mahfuz. Dinga sun ce gashi za a ibo, mutum zai ibo ilimin da yake so. Kaga bai ce mutum zai ibo me Qur'ani ba. To shi za kullun ƴan ɗariku suna mai faɗan magana suna sa a sunansu. Shi yasa ka kiyaye ɗan uwa, lokacin da aka tattauna da kowane ɗan bid'a a duniya, in dai batacce ne, arne ne, kar ka ji tsoro. Ba sai kai karatu ba. Me yasa? Kamar yadda Muhammad bin Abdullah yake faɗa cikin Kashfu Shubuhat kenan. Me yasa? Saboda abin da zai kafa maka hujja da kwakwalwansa ne ba da me Qur'ani ba. Sai kai ka natsu ka gama jin shi. Lokacin za ka yi me? Za ka yi maganin sa. Mun ce Allah subhanahu wataala yana saukowa sama me? Saman duniya na farko kowane dare, in ji waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da suka ce ƙarya ne. To amma muna zaune sai wannan dalika ya ce wai da manzon Allah ya mutu, wai Allah ne ya sauko daga sama ya masa sallah. Ka gani? Yanzu mun ce Allah yana saukowa saman na dare, saman duniya, ka ce baka yadda ba. Amma kuma yanzu ka ce Allah ma ya sauko tun daga saman bakwai ya zo ya ma manzon Allah sallah. Saukowa ya ma manzon Allah sallah. To yanzu ake tunanin da muka faɗi wannan magana me za su ce? Yana kaka ji tsoron tattauna da ɗan ɗariƙa ko ɗan ko duk wani ɓatacce. So da ƙwaƙwalwansa zai maka tunani ba da me, ba da nassi ba. Shi yasa so da yawa in kana magana da ƴan izala, ka san shirka ƴan izala shine fa demokradiyya. In kana so hankalin ɗan izala ya tashi, ya fita hayyacin shi, ya maka zagin uba da uwa, to ka taɓa demokradiyya. To idan aka zo a tattauna da su, sai ga sun rikice, sun kasa me za su bayar. Sai ka samu wani jaki dubgagge a cikin su, wai yana cewa wai me, wai plate number ai wai demokradiyya ce. Ka ji fa, wai plate number. Yanzu sai ka tambaye shi shikenan. Yanzu idan arne ya haɗa abu, idan na je ne amfani da abin nan haramun ne ko halal? Sai su ba mu aya. Yanzu arne ya haɗa wannan, ina da assurance cewa arne shi suka me China ta wannan wayan Samsung. To yanzu amfani da Samsung da na yi na saba wa Allah? In ka ce na saba wa Allah sai ka kawo min dalili. To amma da yake gagu ne babu ilimi, ba zai iya baka amsa da hujja da nassi ba, sai dinga ɗauko ƙwaƙwalwarsa. Wai tun ga kun ce demokradiyya haramun ne, wai ku fita a ƙasar mana. Wai fa malamai na cikin su ba suke faɗan wannan. Ni ban san me yasa ɗan izala in ya ji demokradiyya ba sai hankalin shi ya tashi, ban san dalili ba. Sai da nan shugaban suke samun kayan cefa ne. Shi yasa ya san haka dai demokradiyya izala ta rushe. Na rantsi da Allah ana daina demokradiyya, na rantsi da Allah har shugaban izala sai dai koma wani kasuwanci. Wallahi sai sun koma kasuwanci. In ta rushe kenan. To shi sa hankalinsu yake tashi in aka zo aka ce musu demokradiyya shirka ne, sai ka ji ya fita sai fa ce maka bindiga waye ka ji fa. Dan Allah manzon Allah a Maka yana amfani da kayan Yahuda ko bai amfani da shi? Kai a kayan mushrikai ko bai amfani da shi?
Da ya zo Madina yana amfani da kayan Yahudawa ko ba amfani da shi? Amma ya bi addinin su. To shi yasa kwantar da hankalinka, in dai za ka yi magana da ɗan bidi'a da ƙwaƙwalwa zai maka amfani. Shi yasa nake ganin ɓata lokaci za ka yi magana akan shirka da wani, wai ka je kana buɗe Qur'ani da ayoyi, kana ɓata lokacinka ne. Domin shi ba Qur'ani zai kawo maka ba, ba ayoyi zai kawo maka ba. Me zai kawo maka? Kitabun ra'asi, kai ma suka biye mishi ta wajen. In ya kawo nan sai ka fita, in ya kawo sai ka fita nan. So da Qur'ani dai ba zai iya kafa hujja da ita ba. To shi yasa suna ta haɗa mutane shubuha, jahilai yan boko, ana ce musu ai muka ce demokradiyya haramun ne, mu daina amfani da kuɗin ƙasan, mu daina kaza, mu daina kaza. Dan Allah ka duba ga rashin hankali. Da Allah a cikin suratul Kahfi, Ashabul Kahfi ko, da suka tashi a bacci mai Allah ya ce musu? Lokacin suka tashi a bacci na ƙarshe mai Allah ya ce musu? Fa ba'athu ahdakum biwarqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'amal at'amal lakum, ko kamar dai haka Allah. Na'am, sai Allah ya ce ku tada ɗayan ku ya je da kuɗi, kuɗin da Allah su suka yi kuɗin, ba kuɗin gwamnatin ba ne, kuma kuɗin ma ka duba na wannan sarkin mushrikin nan ne fa, an ce hotonsa ne yake cikin kuɗin, amma Allah ya ce ku je ku yi amfani da kuɗin ku ci me, ku sai abinci. Yanzu sun saba wa Allah? To mu haka da mun amfani da kuɗin yan demokradiyya ba mu saba wa Allah ba. Kuma ga ce mun saba wa Allah sai ka dalili. To suna nan duka jahilai, da wanda kake tunanin mai ilimi ne ashe katan jahili ne. Yanzu dan bature ya yi waya sai ka ce ba za amfani da waya ba sai na bi shi, sai na bi aƙidan, sai na bi kafircinsa. Sai mu ce maka da abin da bature ya maka da abin da Allah ya maka wanne fiwa? In haka ne sai in ce to shikenan, in dai nuna abin da mun yi mun yasa zan bi addinin sa, to ai sai in bi addinin Allah. Tun ga Allah shi ya halicce ni. Kai Allah fa shi ya halicce mu da abin da muke aikatawa. Gabaki dai ko? To gaya mu, wannan waya halittan wane ne? Halittan Allah ne ko? To in ka ce mu haramun amfani da ta, sun ce kawo dalili inda Allah ya haramta yin amfani da waya. To ba su da dalili. Ba su da dalili, kawai bayi ne. An sa su kare izala ne ko an sa su kare malaman izala. Ba su da yanci kwata-kwata. To shi yasa tsaya da ɓata lokaci akan wa'annan ba shi da amfani. Sai dai shubuhan da suke sama jama'a ne kawai yake ɓata mutane rai. Shubuha ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani ya ce musu kuma ai in aka ce za a demokradiyyar nan, ai ƙasar nan ba mu kaɗai ba ne, muna secular state ne. Ka ji ba, ko musulmi ne yake faɗan wannan kuma yana jin daɗi. Me secular state ɗin? Shine wai koya bauta abin da yake so. Da Allah wannan addini ne? Ita kanta kalmar secular ɗin ai kafirci ce. To wai ai ba za mu iya ba kaza kaza. Sai ce to manzon Allah da ya isa garin Madina, Yahudawa kabila nawa ya haɗe su? Kabila uku. To da Allah ya ce musu baye demokradiyyar su, to sai ka rasa. Sai ka rasa. Manzo Allah shiga yi ya samu Yahuda a garin su fa. Amma sai aka alƙawarin ba faɗa tsakanin mu da ku. Amma kowa ya je me ya addinin sa. To me mu da arnan yau? Me mu da arnan arewa? Me shafi mu da su? Su je su yi addinin su mana. Mu kuma mu addinin mu mana. To amma shi da yake kasan jahili dan izala ya ɗauko iya addini da wannan jahilallin ɗaliban masu kiran kansu salafiya, su ma da kun jahilallu ne. Wai ya ɗauka asalin shi addini a wajen shi shine sallah da aure da saki. Sai ka samu wani jahili a cikin sa cewa wai ai Najeriya ta ba kowa yancin yin addini. Wai mai ilimi salafiya zai ke faɗan wannan. To ga wannan ya ƙara ƙaryata ka masu yalwa ko? Akwai wata karatu da ya makoman siyasa a arewacin Najeriya. Ya ƙara ƙaryata su, ai lauya ce, lauya ne ya ce ai ba babu yancin addini ba. To shi za duk wanda ka ji cewa wai an ba mu yancin yin addini a Najeriya, ko ka ji yana cewa wai demokradiyya da musulunci zai iya haɗuwa, na rantse da Allah wannan ƙaton jahili ne. Duk wanda ya ce wai an ba mu yancin yin addini a Najeriya, wallahi jahili ne. Ko muna ƙara faɗa musu, mu ba mu san yancin yin addini a wajen wani kafiri ko munafiki ba, a ba wannan karatun. Kuma mun sha faɗa musu yanci ba bayarwa ake yi ba, yanci me ake yi? Kwatanta ake. Sai haka za mu kwata ne.
Mun ga musu kwata za mu. Wallahi ba za mu zo mu je wani House of Reps muna cewa dan Allah ku yi voting a shari'a, ai mu wulaƙanta Allah. Ai ba voting, lokaci ne zai kai. Za mu ka ce ba za mu ba, mun ga muku sai mu fullo wuyanka shikenan. Wannan karatun ba kwa so ku ji, kuma ita ce gaskiya. Na rantsa da Allah lokaci zai yi. Za mu ce za mu yi shari'a, in kai saka ce ba za a yi shari'a ba, za ga abin da ya same ka. Haka mu ba wanda za mu je wajen shi muna nemo yanci, wai mu tara sai iska, wai yan majalisu, wai a je a ce za a yi shari'a, wani ya ce na yadda, wani ya ce ban yadda ba. Wannan shari'an za mu yi ƙarya ne wallahi. Irin ta manzon Allah da yi a Badar da Uhud, irin ta za mu yi shari'a. Haka ma ku tuba, ku tuba. In za ku tsaya ku ce da kafirci, Allah zai kawo lokaci. Na'am, saboda haka wannan shine, shi za duk wani batacce in ya zo zai maka bayani, za ga yana maka hujja da kwakwalwansa ne. To kai ka ce aka dinga buɗe Qur'ani da hadisi, zaka ba kanka wahala ne. To sai ka bi shi kwakwalwan a tashi kawai gaba kida. Saboda da Qur'ani sai ka bi shi Qur'ani. Sai malai ce wa hadha qaulun batilun, wannan magana ce rusasshiya. Fa inna Jibrila lam ya'khudh an lawhil mahfuz. Malaika Jibril fa ba lawhil mahfuz da ko Qur'ani ba, wa inna ma akhadahu anillahi azza wa jalla. Shi fa a wajen Allah kai tsaye ya ɗauko me, ya ɗauko Qur'ani. Na'am, huwa maktubun fi lawhi mahfuz. Eh, Qur'ani an rubuta shi a me, a lawhi mahfuz. Qala ta'ala bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Eh, lalle akwai Qur'ani a cikin lawhi mahfuz. Saboda Qur'ani yana cikin me, duk wani abu da zai faru a duniya yana ciki. Amma shi Jibril ba ina ba me ya ɗauko ba, ba a lawhi mahfuz ya ɗauko ba. Shi ya ɗauko me a wajen Allah ne. Sannan kuma Allah ya me, ya ajiye me shi Qur'ani a lawhi mahfuz. Sai da Allah abin da ya fara halitta shine me, alƙalami. Sai Allah ya ce mishi rubutu. Sai ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta abin da zai fara daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Sai haka manzon Allah, mala'ika Jibril ya anso daga waye? Daga Allah ne, ba daga waye? Ba daga lauhin mahfuz ba. Su tsohon da suke ji yan dariku, wasu ce Allah yana magana, to sai ƙwallon sai rikice. Yanzu maganan Allah kamar maganan wane? Ba haka yake nufi ba. Allah yana magana, yana magana. Ya maganan shi yake ba mu taɓa ji ba, ba mu san inda yake ba. Amma dai ya faɗa yana dole mu yi imani da shi. Inkarinsa ko kuma shakka a kansa wannan kafirci ne. Saboda haka dole sai an kiyaye. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun Hakim. Allah yake cewa wannan Qur'ani kuma yana cin a cikin lauhin mahfuz ne. Yace yani alquran fa huwa maktubun fi lawhi bila shakki. Walakin Jibril lam ya'khudh an al-law kama taquluhu asha'ira wa inna ma akhadahu an Allah jalla wa ala fayanbaghi ma'rifatu hadha. Na'am, sai haka shi mala'ika Jibril bai ansa lauhin mahfuz ba, ya anso ne a wajen Allah. Li'anna hadha madhkurun fi aqaid al-asha'ira. Asha'ira su ne masu koyar sifofin Allah, su suke faɗan wannan me a cikin aqidinsu. Shi yasa asha'ira ba Ahlus sunna ba ne. Asha'ira yan bid'a ne. Yan bid'a ba abin da ya su da me da Ahlus sunna. Wa qad radda Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah ala hadha al-qawl fi risalatin matbu'atin. Wa hiya aidan ma'a fatawahu sammaha al-jawab al-wadih mustaqim fi kayfiyati nuzul al-Qur'an al-Karim. Wannan littafi wannan babban malami ya yi musu raddi akan wancan aqida nasu, ya sa musu littafin nashi al-jawabul wadih al-mustaqim fi kayfiyati nuzul al-Qur'an al-Karim. Ya magana daidai da daidai abin da ya dace, abin da ya inganta aqidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidan manzon Allah, aqidan malaman kirki, cewa Qur'ani daga Allah ne, daga mala'ika Jibril sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Radda ala hadha qawlin wa ala hadha alqawli wa abtalahu. Ya raddi akan wannan kauli kuma yana cewa kauli ce mushashiya, li'anna alqawla bi annahu akhadha min lawhil mahfuz wasilatu ila anna Allah khalaqahu fi lawhil mahfuz. To idan ka ce ita wannan Qur'ani yana lawhil mahfuz ana ka ɗauko, to kaga duk abin da aka ce an ajiye shi a waje, kaga ya zo me an halicce shi kenan. To kaga ka koma waye? Ka koma wancan aqida wanda Imam bin Ahmad ya me ya sha wahala akai. A baya mun sha tarihi Imam bin Ahmad, shi yasa nan ba sai mun me sai mun nanata ba. To shi yasa in ka ce Qur'ani na lawhi mahfuz, to sai ka tambaye shi Allah ya halicce shi kenan ya ajiye shi a lawhi mahfuz? Idan ya ce ya kaga ya ce Qur'ani menene halittan Allah kenan, to kaga wannan ya bata ya zama kafiri kenan. Malik ya cewa kamata qulu jahmiya, jahmiya suka fara kawo wannan. Fa hadha ma'khudhun min qawli jahmiya wa huwa qawlun batilun yajibu tanabbuhu alayhi.
Duk wani aqidin asha'ira, abun batan, abin da yasa asha'ira suka bata shine lokacin da jahamiya suka fito suna inkarin sifofin Allah, suna kaza suna kaza, sai asha'ira suka fara bin littafan su suna so su musu gyara. To daga nan wajen gyaran ido sai aka rasa me? Sai aka rasa gira. Su sun je su musu gyara ne, su musu tambihi, su ma daga sai suka bace kawai. To mu su jahamiya suna kora sifofin Allah gabaki ɗaya ne. To su kuma asha'ira da suka zo sai suka duka tabbatar da wasu, suna kora me? Suna kora wasu. Yace wallahu jalla wa ala min sifatihi fi'liya annahu yatakallam. A cikin sifofin Allah na aikaci, na aiki, Allah subhanahu wata'ala yana magana. Idan ka ce takallam wa kallama Allah Musa takliman, kaga Allah an kawo shi a matsayin fa'il, watan Allah yana magana. Magana dai da ka sani ita Allah yake, ba wata ba. Kama annahu yakhluqu wa yarzuqu wa yuhyi wa yumiit wa yudabbiru wa yasha'u wa yuridu. Kamar da sifofin Allah shine Allah shi yake halitta, Allah shi yake azurtawa, Allah shi yake rayawa, Allah shi yake kashewa, sana Allah shi yake juya al'amura. Allah yana shi yake yin abin da ya ga dama, Allah kuma yana son abu. Allah yana da watan kamar yana nufatan yin abu. Kaga wannan duk sifofin, yawanci misalin sifofin yuridu ɗin nan da sauransu, kaga dan adam shi yana da wannan sifa. To amma inna Allah ne ba inna Allah. Dan me yasa? Dan baka san na Allah ba. Shi yasa wannan dole sai an kiyaye. Shi yasa kullum muke cewa laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Allah bai kama da komai ba, kuma amma Allah mai ji ne, mai gani. To kaga da Allah ya tsaya a can ayan, to da yanzu ƴan bid'a suna ta hawa. To amma da Allah ya ce laysa kamislihi shay, sai kuma ya ce me? Wa huwa samiul basir. Sai kuma ya tabbatar mishi da kanshi me? Sifofi. Shi yasa kullum mun sha faɗa, shi Allah subhanahu wataala in ya ce sifofin shi ne kaza, me naka? Me naka? Yana cikin zidinkanci ka fa tambayan Allah, to me yasa Allah zai kaza? Me yasa Allah zai kaza? Mun tattauna da wani arne, sai yake ta tambaya, to me yasa Allah zai bari a lalata Attaura da Injila, me yasa kuma bai bari a lalata Qur'ani ba? Sai ya ce ni bana tambayan Allah. Eh, saboda Allah fa'alun lima yurid. In ka fa tambayan Allah ka bata fa. La yusalu amma wa hum yusalun. In ka fa tambayan Allah ka bata. Ka duba arna mana, idan yaro saurayi dan shekara 20 ko 30 ya mutu, me suke cewa? Wai God why? Ka duba garshin tarbiyya. Oke, dama shi fa God a babu, in na ga God a babu sai kai kuka. Eh, arnan da suke ta surutun banza, in na ga musu God a babu sai kai kuka. Ka san Jacob ko? Shine Yaqub ko? An taɓa faɗa da shi da Allah a cikin Bible. Kuma ya danna Allah ya hau ruwan cikin Allah. Allah ya tsine wa arne. Kuma ya hau cikin Allah, kuma ya shaƙe Allah. Wai sai ga Allah ya ce kar ka kashe ni, kar ka kashe ni, me kake so in maka? Wai sai ce ka bani sunan ka taɓa ba kowa ba, sai ba shi sunan Jacob. Kuma a cikin Bible. Sai haka zaka bata ne, zaka fara bata ne a duniya idan ka fara tambayan Allah me yasa. Shi yasa ba a so ka zage kai ɗalibi ka ce me hikiman yin kaza, me hikiman yin kaza, ka daina. Kawai ka zama yin sahabai, qalu sami'na wa ata'na. Wani ya tambayi sayyidina Abdullahi bin Abbas, in ban manta ba, kamar da Ibn Kasir ya kawo a cikin muqaddima na tafsiri sa, yake tambaye shi akan yawman kana miqdaruhu 50,000 sana, irin dai wannan. Sai tambaye shi wannan kanakin ya suke, ya ce shi dai abin da Allah ya faɗa ya faɗa, kawai ya imani da shi. Sai da haka abin da ya kawo ɓata a wannan zamani, mutane suna ganin cewa kamar technology da yake zuwa ake haɗa shi da ayoyin Kur'ani kamar ci gaba ne. Wallahi sharrin bature ne, sharri ne. Saboda idan aka ga maka abin da Allah ya yi, ka su girman abin, kai da Allah ya saka jikin ka zauna lafiya. Amma ga maka Allah ya ce kaza, sai a ce ai ga wani bature ma ya gano haka ne. Yanzu abin ya rage girma ya dinga ko bai rage girma ba? Wallahi ya rage girma. To sai haka sharri ne, ba wai a tari bai duk abin da bature ya zo a ce ai bature ya gano kaza, ya ka kawo aya ka gwada, ka rage ma abin kima ne a idan mutum. Sai ya ba kuma ba gashi ma bature ma ya gano yanzu. Amma an ka ji Qur'ani aya ya baka mamaki, ba tambaya ko sai ka tafi haka, to imanin ka ya zauna. Shi yasa dole sai ɗalibai sun kiyaye, ba a tambayan Allah. Ba ga ce Allah me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Shi yasa annan in ya sai cewa mu ba ma tambayan Allah, wannan ladabin mu ne.
Ba ma tambayan manzon Allah, wannan ladabin mu ne. Kawai duk abin da Allah faɗa, musamman abin da ya shafi aqida da tauhidi, ba ruwan mu kawai. Qalu samina wa ata'na. Wannan shine mu harkar mu. Shi yasa duk inda kake magana ka ji abin ya maka kurukurum. Yanzu ƴan su Abdul Jabbar sai ga ɗauko aya ko sai ce Allah ya ce manzo Allah innaka ala khuluqin azim ko wa innaka la ala khuluqin azim. To sai ka maka cewa wai ga wata mace ta zo wajen manzon Allah ta ce ya ce ta bashi kanshi ne ko me hadisi dai haka. Wasu zai ce kai yanzu haka zai faru kaza kaza. To ni suka haɗin sai ce ya tabbata Bukhari Muslim, sai ce na imani da shi shikenan. Ya za haka cewa ni ba na tambaya. Tun ga ya inganta ya inganta ne imanin shi. Kullum min indi rabbina. Shi yasa da Allah ya mu labarin wa'annan yan bidiya. Shi yasa manzo Allah hadisi na Aisha yake cewa an kaga wa'annan masu zuwa mutashabihat to ka tsorace su. Shi kullum nan bidiya an zai magana da kai da wani ayi zai ɗauko mutashabihat da shi zai ɗauko ya ta me ya ta maka magana da ya ruɗe da kai, amma ba zai fito da aya sariha ba. Na'am. Malai yake cewa fa huwa subhanahu wa ta'ala yatakallamu kalaman yaliqu bi jalalihi ka sa'iri sifatihi. Allah yana magana inda ya gaba ma, inda ta dace da shi. Yanzu aku yana magana ko? Dan Allah magana kai magana aku ɗaya ne, amma duka kuna magana. Ka ba ku ce ah ya za a ce dabba yana magana ina magana, saboda haka ni ba na magana. Ba zai yi ba. To haka maganan Allah ya dace da Allah. Kuma fa ka sani wannan sanin sifofin Allah shi sun sa ka san Allah. Cewa Allah yana so, Allah yana ƙi, shi yasa ka so Allah. Saboda kullum zaka dinga ma Allah abin da yake so. Ka ko mu a cikin ɗan adam in kana ma mutum biyayya kana masa abin da yake so, san ka yake ko kin ka yake yi? San ka yake yi. To ashe ka gane idan Allah ana neman soyayyan Allah, kaga sai ka kafara. Idan ka san Allah yana kin abu, sai ka me? Sai ka guje shi. Domin ko ɗan adam in kana mishi abin da baya so, zai so ka ne ko zai ƙi ka? Zai ƙi ka. To yasa yana da muhimmancin sanin sifofin Allah nan. Ka san wane ne Ubangijinka. Dan da yawa mutane sun ɗauka Ubangiji wani gunki ne ko? A ajiye waje ɗaya gunki ne kawai. Shi dai kawai gashi. A Ubangiji ba haka yake ba. Ubangiji yana dariya, yana murmushi, yana magana, yana so, yana ƙi, yana fushi, yana yadda. Wanda sifofin Allah ne. To kaga dole in kana kiyaye wannan sifofin sai ka gane Allah yana magana. Shi yasa a lahira da yawa Allah ya kawo a kowanne Allah ba zai musu magana ba. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda daga cikin dan adam face Allah subhanahu wataala sai ya masa magana a filin kiyama, babu mai tarjama. Kuma da larabci za a yi ko? Da yawa za a ce ai bana jin larabci a nan, an je duniya fa. Lokacin ma wani zindiki dan duniya kan yana cewa a larabcin na ba dole ba ne. An ce muka je lahira za mu tashi shi. To dan ka tashi a lahira da larabci wani falala ka samu? Fir'auna ma da ita zai tashi. Jacob na angonku da ita zai tashi. Ba ta da na amfani. Saboda haka kowa Allah zai masa magana a ranar tashin kiyama, ga ka ga Allah zai maka magana. A cikin maganganun da Allah zai yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da bawa gaban Allah, sai Allah ya nuna masa ayyukansa da yi, mummunan ayyuka. Sai ya ce bawa na kai kai wannan aikin? Sai ya ce Allah ni ne wannan aikin. Allah ya ce an zalunce ka, ya ce ba a zalunce ni ba. To wani kankan da kan da Allah da ya ma Allah bai musu ba, sai Allah ya ce je ka aljanna ya fi maka. Shi Allah bai san rini ne ba. A bai san rini. Da yawa abin da yasa ga yanzu ba an san addu'o'in mu, an cire ma ruhin addu'a a cikin mu. Na rantse da Allah. Kuma duk da sunan mai sunna da tauhidi da aqida aka yi mana wannan rashin mutuncin ba. An cuce mu a ƙasar nan. Da sunan sunna da aqida aka gaya maka aqida da sunna a wajenka shine kawai cewa aqida sunna aka sun maulidi, aqida kuma aka san Tijjaniya, kawai aka ɗaura ka akai. To shi yasa aka ce mana ruhin addu'a. Ba mu da ruhin addu'a kwata-kwata, ka gaya ma kowa. Amma da a ce muna da ruhin addu'a, in ka ji inda magabata suke addu'a, wallahi sai abin ya waƙa maki. Muku ba ma iya yi addu'a. Zan iya tambayan Allah, sai ka ji a zuciyar shi ya ji in ma Allah ya bashi, ai shi ya san dabarar da zai iya samu ko. Wani ma bai zuwa addu'an dama sai dabara ta kulle masa.
Wallahi ba haka ake ba. Allah yana da girman kai ne, Allah yana jijji da kai. Lokacin da aka yi addu'a ka nuna ma Allah kai duk duniya ba matsiyaci irin ka. Amma shan kamshi muke ma Allah. Ka sa turare ko ka sa hula ka kafa, ce Allah ba ni, shikenan ba zai ƙara roƙon Allah ba. Wallahi an mana ta'asa sosai sosai sosai. Ya kamata dole a dada mutane kan hanya. Domin yawancin yanzu mu da alaka da Allah. Ba shi da wani alaka da Allah, ba shi da wani lokaci da yake zantawa da Allah, ba shi da wani lokaci da yake keɓewa shi da Allah su magana, shi da Allah su me su keɓance, ba shi da shi. Yana gaban Allah ma da girman kai ke zama a gaban Allah. Sallan ma yana yin ta kawai wata nauyi ne ta ishe shi. Babu ruhi, babu halatto da Allah. Gwada mana ya zama duk ibadan zamu yanzu muna halatto da Allah, za ga rayuwanka ya gyaru. Sallah kabbara, to yanzu ina gaban Allah, Allah yana nan, kuma ka san Allah yana ji, yana gani, yana so, yana ƙi. To kaga duk a sallan suka kiyaye me zaka yi Allah ya so ka. Haka fa ake yi fa. Sufaye na farko ba akwai sufaye fa. Kuma duk sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da zuhudu, suna da ma'arifa, sun san Allah. Kawai su Ibnu Arabi da su Tijjani ne suka zo suka bata al'amarin. Sai aka kori abin gaba ki ɗaya. Sai ga mutum da sunan sunna ba shi da alaka da Allah. Girman kai yake wa Allah, jijji da kai yake wa Allah. Shi yana ganin tun gaba ya maulidi ayi shikenan. Wallahi wannan karatu ne mai faɗi da ya kamata a zuwa mutane. Shi yasa wata lokacin na Musa karatun Aqidatul Wasitiyya, domin shi ya magana akan sifofin Allah. Sannan maka waye Allah ma tukun. Ka san da wa zaka dinga mu'amala, wani Allah kake mu'amala da shi. Shin Allah ne rayayye, mai magana, mai so, mai ƙi, ko kuma kawai wani gunki kake ta bautawa tuntun baka sani ba? Inda mun san Allah yana so yana ƙi, ai kullum za mu dinga abin da zai dadda Allah. Ba za mu yi abin da zai dadda wani ba. To shi yasa wannan shi yake kawo rashin abin nan din. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana me? Yana magana. Yana magana. Yatakallamu mata sha'a bima sha'a iza sha'a. Yana magana lokacin da ya ga dama da abin da ya ga dama ko da wanda ya ga dama, sannan kuma lokacin da ya ga dama. In Allah ya so zai magana. Kuma har yanzu Allah bai daina magana ba. Kuma har kiyama Allah ba zai daina magana ba. In ka ga Allah bai magana bai so ba ne. Na'am. Qala ce wa kalamuhu qadimun nau'i hadisul ahad, bi ma'ana annahu yatakallam idza sha'a. Magana Allah fa kaman magana Allah yana yi inda ya ga dama, yatakallam bil Qur'ani waqta nuzulihi. Tun da a can Allah yana magana, lokacin zakon Qur'ani Allah ya me ya magana da Qur'ani. Wa yukallimu Jibrila, kuma Allah yana mala'ika Jibril me yana masa magana. Hayyo Allah yana wa mala'iku magana. Saboda hayyo mala'iku suna wa Allah aiki. Akwai mala'ikun da suke zuwa ɗaukar aikin mu na safe ko da kuma me da ɗaukar aikin mu na bayan la'asar. Akwai wanda suke zuwa an san ayyukan mu ranar me ranar Thursday. Duk ranar Thursday ake tattara ayyukan bayi ake kai ma waye, ake kai wa Allah. To shi za ake so ranar Thursday ne zama kana cikin azumi. Mala'ika zo same ka a cikin me, a cikin bautan Allah. To sai a ɗauka aikin ka a kai ma waye, a kai wa Allah. In suka kai ma Allah gum suke yi. In Allah zai ce zo sa gum yake yi, ina magana yake. Ashe har yanzu Allah yana magana. Shi yasa da yake malam ya ƙware a nan sai ce wa yukallimul Jibrila. Sai ga da siga mudari'a, Allah yana mala'ika Jibril magana, amma sai ce wa kallama Musa, ya ma annabi Musa magana a baya. Na Jibril fa har yanzu tana gudana kenan. Ka kuma ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan yaro ya kai wata huɗu, wata huɗu ko wata uku ko 40 yawman, 40 yawman, kwana 120, sai Allah ya turo masa mala'ika, sai ya rubuta arzikinsa, sai ya rubuta dan wuta ne ko dan aje da sauransu. Wannan Allah da Allah, wannan mala'ikan da Allah zai turo me zai masa? Magana zai masa. Shi yasa Allah yana magana. Wa kallama nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra'i. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya masa magana a ina lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi. Shi yasa falalan manzon Allah kenan. Duk wani mu'jiza da wani annabi yake da shi manzon Allah yana da shi. Me yasa wannan tsinannun ɗan ɗarikun ba sa zuwa su karantar da mutane wannan? Me yasa kullum sai da ku dinga faɗa mutane falalan shehunan ku? Me yasa?
Me yasa ba ku sa maji su ga mutane falalan sahabban manzon Allah sai falalan sahabban Tijjani? Me yasa? Saboda makiya Allah ne, makiya manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani mu'jiza ya kasa wani annabi na shi, in ka bincika tarihi za ga manzon Allah na shi. Shi yasa amma Annabi Musa magana aka kira shi Kalimur Rahman. Shi kuma Allah da ya tashi ɗaukan manzon Allah ma ba a nan duniya ya masa magana ba. A ina ya masa magana? A fadansa ya kai sai ya masa magana. Kuma duk duniya inda riku sai da wannan. Amma an ka tambaye shi ina Allah yake, sai ce maka me? Sai ce maka Allah yana ina? Yana ko ina. In ka ce Allah yana so sai ce ƙarya kama Allah waje. Sai ka ce kai mahaukaci da za ka kai manzon Allah ya ga Allah ina suka haɗu? In Allah yana ko ina manzon Allah sai an sha wahala an je sama. Ba sai ya tsaya Ka'aba Allah ya haɗu da Allah ba. Amma ka ɗauke shi a kai shi ina? Sama na ina? Na bakwai. Su kan suke faɗa cewa je fadan Allah ya ga shimfiɗaɗɗen carpet ko shimfiɗa launin kore, suka ce tattako ya Muhammadu, ba su suka waƙan ba. To ka ce Allah yana ko ina. To wannan shi za kulla ga da hankali suke. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizan sa kenan. Shi ba ma ƙasa aka yi masa magana ba, ina aka yi masa magana? A saman bakwai fadan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Allah mu sake wannan mutumin mu kama Tijjani. Shi yasa duk abin da manzon Allah shi kuma yake shi Tijjani na shi. Shi yasa da suka rena manzon Allah, manzon Allah an ɗauke shi a ina? A Buraka, wata dabba an kai sama na bakwai. Kajiri ne sai suka ce a su duk ɗan Tijjani ma da ya mutu Buraka ake ɗaukar shi a kai shi can duniya arwahu, arwahu suke cewa ko me? Ka ji ba dabban da annaba kaɗai suke hawa ba. To amma su yanzu wai common ɗan Najeriya, common ordinary ɗan Tijjaniya ne Najeriya ma fa, wai in ya mutu sai hawa Buraka. Wannan su ne masoya manzon Allah. Duk wani abu da manzon Allah yake shi sau nan suna shi. Yanzu ka duba manzon Allah yake cewa tsakanin gidansa da ina da masallacinsa a rauda da in ka je Madina, tsakanin wannan ɗakin nasa da masallaci, manzo Allah ya ce wata rauda ce daga raudan mai aljanna. To su ma yanzu kabarin shehunan su mai sunan shi? Rauda. Kishiyoyi suke manzon Allah. Shi yasa kamar yadda Bamba ya faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce wallahi duk wanda riƙa da aka kawo an kawo ta ne kishiyar sunnan manzon Allah. Shi yasa Tijjani kishiyar manzon Allah ne. Shi yasa duk abin da manzon Allah yake shi Tijjani na shi. Duk abin da sahabbansa suke shi sahabban Tijjani suna shi. Kuma yanzu kowa ya gani ai. To amma da yake su suke da bakin surutu, amma su suke cewa mu ne makiya manzon Allah. Mun ko ba wanda ya ce cewa ga wani malamin ya taɓa hawa Buraka, ba wanda ya taɓa da haka. Manzon Allah kenan. Wa qabala zalika kallama Adamu alayhi salam. Allah ma ya ma annabi Adam me magana a Qur'ani. Allah ma annabi Adam magana. Wa iz qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Wannan magana ne. Wa yatakallamu yawmal qiyama, kuma ran tashin kiyama Allah zai magana. Wallahi zai magana, zaka ji maganan Allah, za ku haɗu da Allah, za ku haɗu da Allah, zai maka magana. To kaga duk wani sa ka suranta waye Allah, ka so Allah. To wani ya zo ya ce ya kawo hadisi, manzo Allah ya ce aka je kiyama Allah zai zo mu'mine da wani siffa ba siffan shi ba. Sai daga baya wai me yasa Allah ko yake ba saja? Ka ji fa. Sai ce ai in dai manzo Allah ne faɗa ni imani da shi. Me yasa Allah ya kuma ni bai shafe ni ba? Tun ga dai manzo Allah ba labari ni imani kawai ba ruwa da wannan. To haka zaka dinga maganin su. Idan aka zo magana aqida suka dawo, in dai hadisin ya inganta ko ka ce ka kai imani, qalu samina wa ata'ana, baka buƙatan wani bayani. Na'am, fa yuhasibu an-nasa, Allah zai ba mutane hisabi. Wa yukallimu al-mu'minina fil jannati wa yukallimunahu. In an je aljanna kuma Allah zai ma 'yan aljanna magana, su ma su masa magana. Allah zai zuyo ya yaye hijabi. Akwai ni hijabi, in aka ce hijabi fa asalin shi dama abin da ake nufi mai kariya tsakaninka da wani. Ita mace da aka ce ta sa hijabin nan, ai a baka kariya tsakaninta da me, da jikinta kaka gani. To shi ne ma'anar hijab. To Allah yana da wata hijabi, hijabin kuma haske ce, hasken kuma kamar wuta hijabin take. To a ran tashin kiyama in aljanna sun shiga aljanna, sai Allah subhanahu wataala ya yaye wannan hijabi. Ɗan aljanna za su ga ubangijinsu, kuma zai musu magana, zai tambaye su me kuke so? Suka ce Allah ba abin da muke so, ba abin da baka yi mana ba.
Duk wani alƙawari da kai mana ka cika mana. Ya je ya ga inibi, ya ga gasasshen tsuntsu, ya ga 'yan mata lafiyayyu malam, ga 'ya'ya ba sa girma, ba kuɗin pampers, wallahi ba kuɗin sallah da ganga maka, ba kuɗin makaranta, wallahi suna nan kuma ba sa girma. Ka san shi da ake son yaro yana shekara ɗan 4 zuwa 5, 7, 8, yana ƙara zaka ji ya fita maka a rai. To haka yaran nan wuldanu mukhalladun, gasasshen kaza ma nan, ga inabi ga wannan. Wai dan Allah mutane me yasa wasu da hankali ne? Wai ko kuke din mu aje wannan sai mu demokradiya mu je mu shiga wuta saboda rashin hankali? Sai in bar wannan Tijjaniya in tafi wuta, in bar wannan in kungiyanci in halatta mutane shirka in tafi wuta. Ina hankalin ku yake ne? Ko mutane ba su imani da lahiran ba ne? Ga inda za a je can za ka dawwama a cikin ni'ima, sai ka zo kuma kanka sakiyar da babu ruwa. Nan fa in kai demokradiyan ko mai ka samu za ka mutu, in kai ɗarikan ko mai ka samu za ka yi mutu. Allah na tunanin mutane yake ne? Ina tunani yake ne? Akan an baka 10,000 sai ka shafa gemu. Ina tunanin ka yake? Abin da za ka je ga aljanna fa yafi wani kun da aka baka. Mu fifita lahiran mu akan duniya mana, mu yadda da lahiran da gaske ne zai faru mana. Allah bayan ya ba mu duk wannan ni'iman insha Allah, sai Allah ta sai ɗan ajin su ce Allah ya ka ba mu komai, ba abin da muke buƙata. Sai Allah ya ce akwai wani abu wanda ya fi wannan daɗi. Sai sahabbai, sai ƴan aljanna su ce Allah menene wannan abu kuwa? Sai Allah ya yaye fuska ya ce yadda na yadda da ku. To wannan yadda da Allah zai yi ya fi duk abin daɗi. Me yasa? Saboda a lokacin da mu shiga aljannan Allah ya da akwai me, akwai ɗan tsoro, anya wata ba za a ƙwace wannan ni'iman ba. To amma da ya ce ya yadda da mu cewa ba zai ƙara fushi da mu ba, kaga an gama. Kullum muna buga misali da wannan tsinani 'yan demokradiyya. Yanzu wannan wanda yake kai Tifen ko wanda yake kai Tinubu, yanzu Tinubu cin zaɓen da ya fi bai masa daɗi ba, da za 'yan Najeriya su ce daga yau Tinubu mai yadda ka ci da zama ubangijinmu, ka ci da zama shugaban ƙasarmu har abada ba mu sauke ka ba. Dan Allah da wannan magana 'yan Najeriya su mishi da cin zaɓen da ya 2023, wanne ya fi mishi daɗi? Wannan sai ta fi masa daɗi. To shi yasa aljanna Allah da ya ce na yadda da kuɗin nan, kawai sai ka ji ma kawai shikenan. Malamu da ban san aljanna ba ne, amma ya kamata wata a samu lokaci a kawo abu da ke aljannan nan, a ta yi ana yaɗa mutane bishara suna ji. Muna nan a Najeriya kana shan wahala malam. Shi yasa fa duk waɗannan Najeriya da ya kuskure tafi wuta fa wannan mahaukaci ne. Na rantse da Allah, ka je ƙasashen duniya gan da ake ma mutane, ka zo Najeriya gan da ake mana. Babu wuta sai ka siya wuta, ruwa sai ka siya, ba abin da ake baka a Najeriya kyauta fa. Da kai demokradiyyar da mu da ba mu demokradiyyar ba duk uban mu muke ci. Ba wata falala kake shi dan ka demokradiyya. Duka kowa wahala yake sha. Kuma dan Allah mu gama wannan bakin rayuwar kuma a ce ka je kabari ka samu bakin kabari kuma ka je lahira ka tafi wuta, wani mahaukaci ne kai, baka da lissafi ne? Baka da lissafi ne? Azzalimai sun kwashe kuɗin ku, sun sa muku yunwa, sun kashe ku. Amma kuma an ce ka zo ka tsaya kai addini, ka ce a'a, mu ne ƴan ta'adda, mu ne muke so mu ka tashi hankali. Amma su ƴan demokradiyya suke kashe ku, suke sace kuɗin ku, duk ba ta'addanci suke ba. Mutane ba san lahira ba ne. To a ranar tashin kiyama Allah a cikin aljanna zai mana magana, kuma insha Allah ma za ma Allah waye, za ma Allah magana. Wannan dole ka yi shi ka sa shi a cikin aqidanka. Kaga sai zama kullun kana shauki, yaushe zan ga Allah na, yaushe zan ma Allah na magana. To kaga baka san Allah ba, duk wannan abu ba zai taɓa zuciyanka ba. Shi yasa mutum tun Allah ya buɗe mana ido muka gane lahiran nan da gaske ne, muka gane wannan duniyan ƙarya ne. Saboda Abacha ma mun ga ya mutu, ƙarshen mulki ko? To me ya rage ma ɗan adam kuma? Saboda haka fa huwa yatakallam bi kalamin qadimin nau'i la bidayata lahu kasa'ir sifatihi hadisil ahad. Allah haka yake maganansa. Yana magana. Maganan Allah baka ce maganan Allah yana da farko. Mu ne ƴan adam magana mai yake da farko ko? Bayan an haife ka sai ka shekara nawa, wani shekara 4, wani shekara 3 kafin ya fara magana. Amma shi Allah baka ce ga ran da Allah ya fara magana, ga ran da Allah zai ƙara magana, a'a. Shi siffarsa haka take zama masa. Malai ce wasairu kutubi munazzalati ala alal anbiya'i kulluha kalamullahi jalla wa ala. Duk wani littafi da gaji Allah Qur'ani ya ce ya saukar da shi, to shi ta wafi maganan Allah ne. Maganan Allah ne. Shi yasa shi at-taura ma na Annabi Musa fa Allah ne ya rubuta ta fa. Ten Commandment ɗin da suke faɗa, Allah ne ya rubuta shi. Ka ji wata falala kuma. Allah ne ya rubuta littafin annabi waye? Annabi Musa. To wannan shine. To kaga nan muka ce sauran littafin Allah, muna nufin littafin da Allah ya magana shi a ina? A Qur'ani. Kar ka zo da wannan Bible ɗin na yau. Bible ko newspaper sun fi wanda suka wuta Bible hankali. Shi yasa duk ranar da muka zo ta kan Bible, sai mun tabbatar da cewa da me da wannan newspaper mai tsirai da Bible ko gwara na mai tsire ya fi amfani. To kanka haka san cewa 'yan iska ko suka rubuta Bible ɗin. Kawai da kanka za ka gane cewa wasu 'yan iska suka rubuta, kuma suka tashi rubutawa babu editor mai kyau. So da Bible za a yi magana ɗaya a nan, a gaba fa sai a warware ta. A yi magana ɗaya a nan, a gaba sai a warware ta. A yi magana ɗaya a nan, gaba sai a warware ta. Wai a Bible ne fa Allah su, wai ko ke God ba Allah ba. A Bible ne wai God. Wai bayan ya gama halittar annabi Adam da Hawwa'u, sai kuma ya shigo a jina neman su, Hawwa, Adam, ina kuke? To da Allah wannan Allah zai sako da wannan. Shi yasa ga in ka san babu wallahi ɗan iska kawai suka rubuta. Wai Allah zai ga tambaya wai Hawwa da Adam ina kuke? Wai ba gan ku ba, sai su kuya ba misha su ce ga munan Allah, kai ga munan God, ba dai Allah ba. Wai ga munan. To dan Allah kai hankalinka ya nuna maka wannan littafin Allah ne? A Bible ne ba suke cewa wani annabi ya zina da mata ƴaƴansa guda biyu ko? Na da sunan annabi, ha? Annabi Lutu ne ko? Wai jinsi ya ƙare. To kuma suna tsoro kan mutane su ƙare. Sai suka ba baban su giya. Annabin Allah ne fa. Wai aka shayar da shi giya. Da aka shayar da shi giya sai babban ta fara kwanciya da baban sai ta ciki. Sai ta makamanta ta kwanciya da baban ta ciki. A Bible fa yake. Wannan littafin Allah ne? Ba da muka faɗa ma Allah an shakure shi a Bible ba. To shi yasa su kansu ba san wani littafi aka ba su ba. Shi yasa a Najeriya ba a zuwa dan sai dai kawai a tsaya ta addu'a. Ana san mai offering da sauransu. Shi kawai ake musu. Amma babu dai in dai kai ba dabba ba ne, ka san me, ka san wasu shegu ko suka rubuta. Saura wani arne kuma ya magana, za mu fito mishi, za mu karanto masa zai ji. Sai ke cewa min hal wa min hal qur'anul karimu allazi huwa a'zamuha. Duk wani littafi da Allah ya sauka ba littafin da yake Qur'ani falala. Duka. Duka ba littafin da yake Qur'ani falala. So duk annabawan Allah ba wanda ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam falala. To shi sa littafin shi kowaye kowanne falala. Kuma shi yasa mu kanmu muka fi al'umman baya falala. Mu ne na ƙarshe, manzo Allah ya ce mu ne na farko a filin kiyama. To amma ka zo kai wasa ka saki annabin ka riƙe Tijjani. Kwakwalwanka lafiya kuwa? Ga wanda kake da garanti can a lahira Allah ya bashi, sai ka zo da wanda ake kame kame, shi ma bai san da zai kare a lahira ba. To yasa muka zaɓa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu kare addinin shi, za mu kare mutuncin sa, sahabbansa, ko da zai sa mu rasa rayuwar mu ne. Amma ba mu zo kare wani malami a Najeriya ba. Ba malamin da ka zo karewa a Najeriya. Yasa kowane malami kake gani zaka iya jin mu kanmu da shi. Domin mu karanto aqidar mu ga ya saba aqidar mu, za mu kira sunansa mu ce wannan ya saba aqidar mu, ba ruwan mu da kai. Kada mu zo kare wani malami ko wata ƙungiya ba. Na'am, allazi ja'alahu Allahu muhaiminan alaihi fa huwa kalamuhu jalla wa ala haqiqatan la majazan. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama wani ko ya zama kyauta, ya zama baiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ce na haƙiƙa ba majaz ba. Shi yasa malaman Ahlus sunna suke inkarin majaz. In kana koyon larabci za zo maka babu a balaga haqiqatu wal majaz. Shi yasa suke inkarin shi gabaki da, saboda wanda suka kawo majazi a Qur'ani sun kawo shi dan me? Dan su lalata Qur'ani ne. In ka karanta sufofin Allah sun ce a ba ana nufin haƙiƙi ba, ana nufin me? Majaz ne. Allah ne ya cewa yadullahi fawqa aidihim, sai ya ce ba hannun Allah ba, ana nufin kudura. To kaga nan ma ya ƙara faɗuwa. An ce yadullahi fawqa aidihim, ka ce ba hannun Allah ake nufi, ana nufin kudura ne. An ce me yasa ka ce Allah yana da hannu, dan adam yana da hannu? Sai mu ce Allah yana da kudura, dan adam ba shi kudura ne? Shi ma yana da shi, kaga dai ka faɗi. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sai su ce a ba fuska ake nufi ba, ana nufin rahama. Sai su ce maka majazi ne ba haƙiƙa ba. To shi sa Ahlus sunna suke inkarin majaz, babu wata majaz. Karin Hausa dai akwai karin Hausa, amma majazi a Qur'ani da sunna Babu. Amma aka yi samun shi a mai maganar Larabawa kamar da wasu malamai sun tafi haka. Amma dai babu majas a Qur'ani. Shi yasa maganar Allah ce haƙiƙi magana ce. Mun sha kawo kisan Imam Bukhari lokacin da ya tafi Baghdad ne ko ina ne, ka san hasadan malamai ya fi na kowa. Da ya je sai ya tara jama'a, sai ya ga jama'a sun taru a gabansa, sai malamai suka su kulla masa sharri. Ka san duniya haka ake ciki. Kaga da ta Idris Bauchi ko? Da ta Idris, kaga irin wahalan da yake sha. Me yasa? Saboda mutane suna bin shi kuma suna son shi, kuma abin da yasa baya ƙungiya. Domin su sharri malamai guda ɗaya shine lokacin da ka zo gari ko ka zo za ka yi da'awa, in ba a cikin su za ka yi ba fa kun kulla kenan. To shi ma Imam Bukhari aka yi masa wannan. Sai aka ce wata ran ana karatu Imam Bukhari sai yake cewa wannan Qur'ani maganan Allah ne, amma sautin da kaji ina faɗa Bismillahir Rahmanir Rahim sauti na ne, amma maganan fa na Allah ne. Sai malamai suka yada, ai Imam Bukhari ya ce mai karatun Qur'ani ma muryan Allah ne. Eh, suka kunna mishi wuta. Yanzu lokacin da aka zo maganan cewa ba roƙan waye, ba a roƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba neman taimakon shi. Har da malaman suna ba su kada wanda ta Idris munafurci ba. Har da su. Yanzu mu duk inda ka je ka ga bidiyon masu social media ko kai da wanda zai ce ai muna zagin malamai. Eh, duk wanda ka ya ce kai wannan malam mai zagin malamai, mai cin mutuncin malamai. To haka suke sharrin malamai kenan. To ni kullum ina cewa wai ana cewa muna cin mutuncin malamai, to waye malaman? Kai a wajen ka ne malami, a wajen mu tantiran shaidanu ne. Shi yasa kai malamin ka ne wajen la ilimin da ka sani akan shi daban, mu ilimin da muka sani akan shi daban. To baka ce dole in amfani da ilimin da ka sani ba. Shi yasa duk abin da ka ji muna faɗa akan ilimi muke faɗa, mun san su ne. Kai siffar da suke zuwa maka daban, mun kuma siffar da muka san su daban. Mu ba abin da muka san sai shaidanu yan kasuwa kawai, ba su da alaka da addini. Amma ta da shi ya koya maka Qur'ani kake ganin yana da alaka da addini. To shi za mu zo muna ga ka ce muna cin mutuncin malamai, mu shaidanu muke cin mutuncin su ba malamai ba, ba malamai ba. To wannan shine abin da suke kenan. To sai aka ma Imam Bukhari wannan munafinci. To shi yasa kai ma yau in za ka yi da'awa, inda ba za ka yi a cikin ƙarƙashin wannan ƙungiyoyi da ake da shi a Najeriya ba, to sai an yaƙe ka, ko da fa gaskiya kake faɗa. To shi yasa muke so mutane su samu ƴancin tunani da Allah. Ku waye, ku gane ku bayin Allah ne ba bayin mutane ba. Na'am. Mala yake cewa munazzalun minhu ghairu makhluqin, hadha mazhabu ahli sunnati wal jama'ati wa yusarrihuna bi hadha. Wannan shine mazhaba na ahli sunna, cewa Qur'ani maganan Allah ne, ba me ba halittan Allah ba ne, kuma ba sa ɓoye ɓoye. Kaji ko? Haka yake, ba a me mujamala, ba a ɓoye ɓoye. Idan dan ahli sunna ya zo yana bayyana aqidansa ne, sai ka ganin ke bayyana aqidan sai ka ji abin ya mutane nauyi. A'a, mu wajen mu demokradiya kafirci ne, shirka ne. Tijjaniya kafirci ce, shirka ce. Haka Shi'a ba ɓoye ɓoye, haka ahli sunna suke. Ba lokacin da ahli sunna suka fa munafunci ba sai a wannan zamanin. Mu aqidan ko gaban waye za mu faɗa, mun da suna ɗaukan wasa ne. Na rantsa Allah, yanzu Trump ne ya ci ko? Wallahi da zan haɗu da Trump kirikiri a kai ni wajen shi ko in je wajen, wallahi haka zan faɗa masa. Ba wani mujamala, ba wani tsoro, ba a ɓoye ɓoye. Da ce Ahlus sunna suna ɓoye aqidan su, ai ba za ka ji ba ko? Ko anguwa kuke, eh, a gane kai Ahlus sunna ne. Dan dariƙa ya san kai makiyinsa ne. Yawa, dan demokradiya san kai makiyinsa ne, dan shi'a san kai makiyinsa ne. Kiri an fi alo kawai, ba wani ɓoye ɓoye. Arne ya san kai ba sa'an shi ba ne. Amma ka zo kana ta munafunci, kana ta boyewa. Gashi Ahlus sunna ba su ɓoye ba. Lokacin da aka kama Imamu Ahmad ana dukansa, duka aka yi masa, bayan fa an saki Imamu Ahmad, aka ce da ya da gida sai da likitoci suka dinga cire babbun nama a bayansa. Akan me? Gwamnatin ƙasan ta ce Qur'ani halitta ne, ya ce ƙarya ne, maganan Allah ne. Amma inda yanzu wannan tsinannin malaman da sai zo da gudu, a darura ko? Ai lalura ce, za a kama ni a duke ni, kaza kaza kaza. Ba haka ake yi ba, aqida tsayawa ake akai. Wallahi da Imamu Ahmad bai tsaya akan wannan matsalan ba ko, da yau fa aqidan da zai zo maka mecece? Qur'ani halittan Allah ne. Da wannan aqidan zai zo maka. Amma saboda mutum ɗaya da ya tsaya akan gaskiya, kaga mun samu mai Aqidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka jajircewa ake yi, ba a munafunci abin da ya shafi aqida. Shi yasa mu alhamdulillah duk wanda ya gan mu a Najeriya ya san mu. Kawai ba wani ɓoye-ɓoye. Eh, ɗan demokradiyya haram ne, demokradiyya kafirci, shi'a kafirci, ɗariƙa kafirci, ba ɓoye-ɓoye. Ƴan Qur'aniyun a nan ga su ga kafircin ga shashanci wayannan ba su ma san me suke yi. Saka wannan shine. Saka haka Ahlus sunna suke, ba sa ɓoye aƙidunsu. Saka ka zama munafiki ka dinga ɓoye aƙidanka, a'a, ka bayyana aƙidanka. Kana zuwa waje aka ce kai waye Ahlus sunna nan, sai ka ce ga ni nan. Eh, babu. Waye musulmi, ga ni nan. Amma ban brigade ya haɗa wata taro aka ce waye Ahlus sunna, waye ƴan salafiyan nan, sai ka ga yana sassauka daga ba zai iya daga ba yau da munahinci. Shi yasa mun ka ce waye Ahlus sunna, waye musulmai, ko a tsakiyar mai Putin muke za mu ce ga mu nan. Wa suke son shari'a musulunci, ga mu nan. Waye ba za su demokradiya, ga mu nan. Ba ɓoye ɓoye. Amma ka ce waye dan izala, sai mu sauko da kai ba ma ciki. Shi ma zai izala ai ba ko ina zai nuna kansa ba. Ku dinga bayyana aqida, ba a ɓoye aqida. Allah ya fi kowa girma. Allah yana da abin da zai baka duk duniya ba wanda zai baka. Shi kaɗai zai baka. Ka tsaya kai kishin Allah ya fi maka. Allah za ku haɗu da shi ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba. Me yasa ba za ka haɗu da Allah kana farin ciki ba? Allah ganka yi murmushi, kama ga Allah kai murmushi, me yasa ba za ka yi wannan ba? Ko baka yi da akwai Allah ba ne? Za ka je kana jin tsoron wani wanda in ya kashe ka shi ma zai biyo ka. Yanzu wanda ya kashe Sardauna ya tafi ko bai tafi ba? Wanda ya kashe Murtala ya tafi ko bai tafi ba? Duk sun tafi. Za ka ba wani abu da mutum zai maka. Mutum kai ma mutum ne, shi ma mutum ne, ba wani abu da zai maka. Ba abin da ya isa ya maka. Mutuwa ce, kullu nafsin za'iqatul maut, sai ka ɗanɗana kawai. Shi yasa mu daina fifita Allah akan wani ba. Ka ne mu daina fifita wani akan Allah. Ka tsaya ka yadda da Allah nan, ka tabbatar abin da Allah ya kauri a lahira zai baka. Wannan shine kullum muke kira mutane. Duk wani tsoron talauci, tsoron mutuwa, kana ɓata lokacinka ne. In ka tara kuɗin ma ya kai cikin trailer, za ka mutu ka bar kuɗin ko kuma kuɗin su ƙare su barka. Ka tsaya kawai kanka tanadi mai kyau. Shi yasa Ahlus sunna ba munafikai ba ne, ba sa ɓoye aqidansu. Ɗan izala ne munafikai. In za a je wajen taro, in ogan taron ɗan ɗarika ne, sai a yaya, sai a sai carbi a riƙo, sai a zo a yi mujamala a ce ai ƴan ɗariku daman ƴan uwanmu ne, wanda muka fi saɓani da su daman su ne ƴan shi'a. A wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ba mujamala, ba ɓoye-ɓoye. Ka fito ko ina ka nuna mutane kai musulmi ne. Ka fito ko ina ka nuna mutane kai Ahlus sunna ne. In aka ce waye Ubangiji suke saukowa sama na farko, sai ka ce ga mu nan. Shikenan kawai. Wannan shine wanda ya kamata kowa ya gane. Malai ce wal muslimuna fi zamani sahabat laysa indahum shakkun fi hadha. Kaga musulmai lokacin sahabbai ba su shakka akan cewa Qur'ani maganan Allah ne. Wa inna ma lamma zaharat al-jahmiyatu wa qalu al-Qur'anu makhluq, wa kadhalika lamma zaharat al-mu'tazilatu wa asha'iratu wa mushtaqatuhum. Wannan duk wannan cewa Qur'ani halitta ne ko Allah bai magana, duk wannan batattu suka kawo su, Jahmiya, Mu'tazila da Asha'ira. Radda alaihim Ahlus sunnati wa bayyanu anna al-Qur'ana munazzalun ghayr makhluqin. Malamai ba shi suka ƙyale su ba, suka dinga rubuce-rubuce suna musu raddi, suna musu bayani cewa fa wannan Qur'ani saukakke ne, ba halittan Allah ba ne. Iftalan liqaulihim. Malamai sun haka inda su rusa me wannan maganar nasu suke faɗa, li'annahu idza qila inna al-Qur'ana makhluq fa ma'anahu anna Allah la yatakallamu. Idan aka ce fa Qur'ani makhluqi ne, abin da ana ke nufi shine Allah bai magana. Sai ka ce Allah ya halicce Qur'ani ya aje, kaga Allah bai magana kenan. Kuma ya zai Allah a ce ga Allah kuma Allah bai magana? Ba zai yiwu ba. Malai yake cewa wallazi la yatakallam la yakunu ilahan. Duk abin da ba zai magana ba, ba a kiran shi Allah. Kuma yan Qur'ani, yan waye, yan ɗarikunan sun karanta Qur'ani ba. To amma karanta suka yi karatun mai karatun jaki, karatu mara amfani. Mun sha faɗa kullum ka je kana karanta Qur'ani, kana tajwidi, kana qira'at, kana waye waye, idan baka tadabburin Qur'anin aikin banza kake yi. Yan ɗariku sun iya karatun Qur'ani, sun yi karatun Qur'ani, sun karanta Qur'ani, amma hayo kaga da yake ba sa tadabburi, ba sa da hankalin lura, Sun gane cewa Allah subhanahu wataala yana magana, sun kasa ganewa. To shi yasa wanda bai magana bai zama Allah. Kama kala Ibrahim alaihi salam li abihi. Qur'ani Allah ke ba mu labarin abin da Annabi Ibrahim ya ce mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Ya kai mahaifina, me yasa kake bautawa abin da bai ji baya gani, ba zai amfana kai komai ba? Kaga ashe aka san cewa Allah yana ji, Allah me? Allah yana gani. Fallazi la yasma wa la yubsiru jamadun. Idan ka ce ga wani abu bai ji bai gani, ya zama gunki kenan. Yanzu ka ɗauko cross ka ajiye, cross yana ji yana gani, ya zama gunki. Kaga idan ka ce Allah bai ji bai gani, ka mai da Allah gunki kenan fa. Shi yasa dole kai da Allah yana ji yana gani. Wa fil ayati al-ukhra, a wata aya Allah yake cewa wattakhadha qaumu Musa min ba'dihim min hullihim ijlan jasadan lahu khuwar alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Allah ke ba mu labari kan mutanen Musa, bayan lokacin da Annabi Musa ya tafi sai suka riƙe dan maraki ya zama musu abin bauta kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce ba sa ganin cewa nan dan marakin bai iya mai musu na magana idan suka mishi magana, kuma baya iya shiyar da su. To kaga ashe dole sai an samu Allah yana magana kenan. Allah ya ce la yukallimuhum li'annahu jamadun, bai musu magana saboda me? Gunki ne. Fadala ala anna allazi la yatakallamu laysa bi ilahin. Sai ayoyin da suka nuna cewa duk wanda bai magana bai ci ta zama Allah ba. Wa kama qala fil ayati al-ukhra fa akhraj lahum ijlan jasadan lahu khuwar fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasihi afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla. Yani la yukallimuhum wa la yamliku lahum dawra wa la naf'a. Allah yake cewa lokacin da Annabi Musa ya tafi, Allah yake ba mu labari da suka riƙe wani dan maraki ya zama musu Allah. Sai Allah ya ce afala yarawna, shin ba sa gani ne? Allah yarju ilaihim qawla. Idan suka ma gunkin na suka ce gunki yi mana kaza, ba sa ganin gunkin bai iya mai musu magana? Ba ganin wanda ya je gaban kabari yake roƙon kabari? Yanzu ka je ka tasa kabarin Inyasi a gaba ko Tijjani, ka ce Tijjani ina son kaza, zai iya mai maka da magana? Ba zai iya mai maka da magana ba. To haka gunki shi ma bai mai da magana. To kaga aka ce Allah bai mai da magana kuma ka saba kenan. To shi yasa a Qur'ani ma yana karyata wannan aqida na wayannan batattu. Domin a Qur'ani Allah da yawa aka zo aka ce wa yas'alunaka anil khamri wa maisir. Wa suke tambaya? Suna tambayan Allah me hukuncin giya da sauransu. Sai Allah ya ba su ansa. Kaga shi Allah yana jin su kuma Allah ya ba su me? Ya ba su magana. To abin da ya tabbatar maka shine a cikin suratul Mulk wasu kafirai kullun suka haɗu suka yi ɓuya suka yi magana a surance. Sai mala'ika Jibril Allah ya mishi wahayi ya ga manzala ga abin da suka ce. Wata su ce kai wannan Allah Muhammadin yana jin su, yana jin magana da yawa. Duk magana da muka yi yana jin mu. Sai ka ce to yanzu in za mu magana ku zo mu ɓuya mu sauke murya kai ya ji. Wai kai ya ji su. Sai Allah ya bugo musu aya ya ce wa suru qaulakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati su. Allah ya ce in ku dama ku ɓoye maganan ku da ku sirranta, shi ya san abin da ke cikin zuciya. Kaga Allah ya ji abin da suka faɗa kuma sai Allah ya ba su me? Ya musu raddi akan maganar su. To wannan shine Allah. Malai cewa anna hazihi laysat wala yamliku lahum darra wala naf'a. Yace wa an hazihi laysat masdariyatun bal hiya mukaffafatun min ath-thaqliyya wal aslu annahu la yarji'u wa lihadha sara al-fi'lu marfu'an ba'daha. Na'am, yake cewa wannan an da aka kawo wannan matsalar fiqh nahwu ya kawo. An ɗin nan da aka yi ba masdar a mu'awwal ba ne. Shi yasa fi'ilin a gaba sai ya zo da marfu'un bai zo da mansubun ba. Ai abin da ake nufi annahu la yarji'u. Lalle wannan gunkin bai mai musu da me, bai mai musu magana idan suka yi magana. To yawa wannan yana cikin sufofin Allah subhanahu wataala cewa lalle Allah yana magana lokacin da ya zo ga wanda ya so, kuma Allah har kiyama zai magana. Saka yana cikin sufofin Allah kasancewa Allah mai ji ne, mai gani ne, kuma mai magana ne. Idan ka ce Allah bai magana, ka shabbaha Allah da me? Da gumaka. Domin gunki ne in ka sa a gaban ka gunki ba zai maka magana ba. Amma Allah subhanahu wataala yana magana. Saboda haka nan za mu dakata in Allah da abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai tamba? Sa'adu. Na'am, akwai tamba?
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.